An zo ne za a shakuɗa, ita ma ta taka rawa, ita sayyada ce, kai ma sayyidi ne. Ai waƙiya ta faru, ai mishkila ne babba. Don haka dole a kiyaye. A masu sukan mu, su abin da za mu she musu shine ba duk abin da suka gani aka yi na saƙon Allah shine aikin ibadan ba. Da wani zai shiga masallaci sai ya bawali, ba za a rusa masallacin saboda an yi bawali a ciki ba. Ko baka lura ba? In an zo ranar sallah aka zo aka yi wani bori ko wani shirme wanda ba daidai ba, za a ce to a daina sallar azumi, bikin sallar azumi ko sallar layya ba. A'a, wannan abun shi za a shirya aka bar gefe. Don haka a maulidoji in sun ga wani abun da bai dace da addini ba, wannan abun za su soka. Mu kuma da muke maulidojin, don Allah mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Daga ƙarshe ina mana albishir, mutanen Gombe, albishirinmu, albishirinmu. Na rantse da Allah, a yawon da ne na maulidi wanda kwanan nan na dawo, ranar Juma'a na dawo, na yi wajen wata da sati ina waje, na shiga har Nijar, yankin Sokoto, yankin Katsina, duk inda aka je ana gabatar da ni, mafiya yawan gurare, ba ko ina ba, sai su ce wannan bawan Allah daga Gombe yake, kuma kun san Gombe garin masoya manzon Allah ne. Suka ce maulidinsu yana da tsafta, in ka ga ralin maulidinsu yana da tsafta. Har wannan Kano da kake ji, na sa akwai yan Kano na garko ji haushi na, ina faɗar gaskiya ne, reality nake faɗa. Wato hatta Kano inda za ka je ka ga ralin maulidinsu, ka zo ka ga na Gombe, in dai kana maganan addinin Allah, sai ka gana nan ya fi tsaftatuwa. Don haka wannan kambi na ainihin daraja da muka samu da alkhairi, don Allah malamai da ɗalibai a ƙara riƙewa, mu ƙara tsaftace maulidi, musamman waɗansu da ke shigowa, kaga mutum yana shirme, kaga ya sha kayan maye, yana tangaɗi, ya ɗauko wani mataccen tufa ya rungumi mace ana ihu. Wannan fa sharri ne gare mu, ba wayewa ba ne, dole mu kawar da shi. Haka ya ku muminai, a yi ƙoƙari a tsaftace wannan. Daga ƙarshe ina mana fatan alkhairi, Allah sa a wannan taro lafiya, a kammala lafiya, kuma ina da kyakkyawan fata manzon Allah na tare da mu. Akwai wata shekara cikin shekarun baya wanda da shi ne zan rufe na albishir gare mu, sai zamanto cewa yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki da muka fito ralin maulidi na ran 12 ga wata, muka game da iyayenmu malaman ɗariƙa da ɗalibai da masu ƙasidu, ana ta tafiya. To mu a cikin shirin da muka yi na maulidin, sai muka yi wata kujera, muka ce sunanta kujerar manzan Allah. Muka yi mata ado, muka yi wa yara ado, muka karyo itatuwan dabinai muka ba su, ana ɗala albadaru alaina min saniyatil wida'i. Aka sa ta a cikin mota buɗaɗɗiya ana tafiya. To sai da daddare sai wani bawan Allah baya cikinmu, ba almajirin Malam Zakzaki ba nake nufi, sai ya yi mafarki manzan Allah yana zaune akan kujerar. To kaga yanzu in aka ce a wannan taron namu manzan Allah yana nan, kar ka yi musu, kar ka yi mamaki. Haka muna roƙo ma'aikin Allah ya karɓe mu.
Amin.
Ina mai rufewa da wannan rana ta yawmul rasul da ambaton manzan Allah, a ɗaga murya sosai: labbaika ya Rasulallah!
Labbaika ya Rasulallah!
A da gaske kuke kuwa? Labbaika ya Rasulallah!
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 بالدم والروح، لبيك يا رسول الله!
Labbaika ya Rasulallah! Labbaika ya Rasulallah!
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. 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 آمين.
اللهم فاقض لنا جميع حاجاتنا وحاجات الذين أوصانا بدعائك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا رب.